Ana ta cece kuce bayan da aka yafe wa Malam Lawan Triumph laifin da ya aikata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wannan shahararren malamin nan, wato Malam Sheikh Sani Isa, ya fito yana bayyana ra'ayoyinsa, ko kuma dai yana kira ga 'yan bidi'a, ko kuma dai in ce wanda yake magana akan cewa 'yan Tijjaniya ne kawai za su fito fa su ce a yanke wa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa, kuma bayan an yanke masa hukuncin nan fa su fito su ƙara faɗa kuma akwai wani shi ma dai bayan da ya wannan. To don haka fa shi yanzu ya riga da ya gano cewar fa 'yan Tijjaniya ba ƙaunarsa suke, ko kuma dai ba ƙaunar 'yan Ahlus Sunna suke ba. Daga nan kuma muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Adamu, inda ya fito yake magana akan cewar gaskiya da an tsaya fa an yankewa shi Malam Lawan Triumph hukunci, amma tunda an riga da an yafe masa ba ya ci aka iya. Masu sauraron mu, ba zan iya cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dangane da muƙabalan da aka gabatar a yau, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana wacce kowanne a musulmi ma har da waɗanda ba musulmi ba ita suke jira su ga yadda za ta kaya dangane da abin da ake zargin babban malami Malam Lawan Shu'aib Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya, su ga yadda za ta kasance da shi. Kamar yadda masu sharri suka yi sharri, masu ƙage suka yi ƙage cewa ya yi ɓatanci ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan su gani hakan ne koko ba hakan ba ne. To cikin yardar Allah, kamar yadda a farko na faɗa, muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya ta bayyana. Kamar yadda muka sha faɗa, muka sha maimaitawa, Malam Lawan ba muna kare shi ba ne kurin saboda Malam Lawan shi ɗan Izala ne, tafiyar mu ɗaya. Muna kare shi saboda mu ma aqidan mu ce mu ci mutunci, ko kuma aqidan mu ce mu taɓa janibi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai ɓatanci. Duk da duk masu hankali, masu ilimi sun san cewa abin da muka yi a abun nan da ya faru a yau, dama ko za a yi shekarar 100 ba a yi muƙabala ba, in an yi abin da zai faru kenan. Duk da dai a muƙabala ɗin, muƙabalan ta yi kyau, a duk da waɗanda suke 'yan bidi'a, waɗanda dama ba za a yi musu gwaninta ba, waɗanda dama su ko da daga gurin hukuncin a rataya aka yanke wa Malam aka je aka rataye shi, to 'yan bidi'a fa buƙatar su bata biya ba. Ina son mutane su sani, domin inda daga gurin an rataye Malam, to abin da 'yan bidi'a za su ce, sai su ce to saurawa ne, shi ma ya ce ya yadda. Domin su yanzu buƙatar su ba za ta biya ba sai sun ga duk wani wanda yake dan ahalus sunna, wanda yake rabuwa da sunna, wanda yake rabuwa da Izala, sai sun ga bayansa. To ran da suka wayi gari suka ga bayansa, suka ga wanda ya rage daga yan bid'a sai mushrikai, to sannan hankalinsu zai kwanta. Amma matuƙar ko da Malam Lawan a yau gwamnati za ta yanke masa hukuncin kisa, wallahi dan bid'a sai ya ce saurawa ne cikin malaman sunna, sai sun gaba malaman sunna buƙatar su za ta biya. Shi yasa da hauragiyar da suke yi da ihun da yan bid'a suke suna cewa ba a yi wa nasu adalci ba ko wani abu mai kama da wannan da suke faɗa, ai ya kamata a ce ɗaliban Abdul Jabbaru tun daga kan muƙabalar da aka yi da Malam Lawan yau, inda a ce su masu hankali da tunani ne, inda a ce suna jin kunyar maganar da suke faɗa, ya kamata daga yau masu rufe baki. Abin da ya sa na faɗi haka, malaminku, ko in ce malamin su fa, da aka zo filin muƙabala bayan lokaci da aka bashi, bayan shi da kansa ya kira, ya sha kira, ya shirya, ya gama shiryawa, kai har ma shiri in akwai gaba da shiri malamin ku sai da ya shirya. Amma ko da aka kirawo shi, littafi ɗaya idan malamin ku ya buɗe, muna son ku kawo mana bidiyo wanda yake mu in ba mu kula ba ba mu gani ba, wanda malamin ku ranar muƙabalan nan ya buɗe littafi guda ɗaya. Amma da aka bashi lokaci, aka ce an bashi minti 10, yayi taga taga ma ya gwada buɗe littafin, ko da minti 10 za ta ƙare bai gama buɗe littafin bai ce to ai bai gama buɗe littafin ba ma minti 10 ta ƙare, bai gwada haka ba. Amma cikin yardar Allah da ƙwarin gwiwa da Allah subhanahu wataala ya ba Malam Lawan, duk sanda aka yi magana ƙoƙari yake ma ya buɗe littafi, shine ma yake cewa bara ya buɗe.
To wannan shi zai nuna muku cewa bambancin malaminmu da naku. Namu ya buɗe littafi ya yi bayani kan abin da ake zargin sa, naku ba, naku bai buɗe ba. Shi yasa saboda haka a kaddara a misali a ce abin da naku yayi shi namu yayi a misali. Kun ga namu ya buɗe littafi ya kare kansa, amma naku ya kare kansa, naku bai iya kare kansa ba. Saboda haka da wannan nake jan hankalin yan Ahlus sunna, kar su damu da duk abin da yan bid'a za su faɗa, kar ma kuma yi musu da martani saboda ɓata lokacin ku za ku. Dan su a aqidar su ba za su taɓa huta ba sai sun ga ɗan Ahlus sunna ba ko ɗaya a duniya, ko duk sun mutu. In sun ga ba ɗan Ahlus sunna ko ɗaya, to sannan za su huta. In sun ga daga yan bid'a sai mushrikai irin su. Sannan yan Ahlus sunna a ƙarshe, kamar yadda dama ya kamata in fara magana akan kuma a farko ɗin. A ƙarshe, yana da kyau mu sani cewa wannan nasara ɗin da aka samu, a ko in ce farkon nasara da muka ga cewa alamunta ya bullo, to lallai ku sani, musamman 'yan ahalus sunan da na ga sun fara kuri waɗansu, wannan ba abun kuri ba ne ba, domin abun a karan fari ne yanzu a ji cewa tukunna bakunanmu duk sun cika da addu'ar da nuna godiyarmu ta musamman ga Allah, da nuna ba ƙarfinmu ba ne, ƙarfin Allah ne. Domin yadda irin shirin da aka yi mana akan wannan muƙabula ɗin, ko ta ina ba ɓangaren da waɗanda Malam Lawan in dai yana da dabi da su, babu ɓangaren da ba su shirya Malam Lawan target akan wannan muƙabalar ba, wallahi babu ɓangaren. Amma cikin yardar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya nuna musu cewa Allah addininsa ne, kuma ya alƙawarin zai kare addininsa, kuma gashi ya kare shi. Saboda haka kuma kar 'yan ahlus sunna su yi tsammani cewa daga wannan 'yan bid'a da makiya sunna cikin 'yan siyasa sun ƙyale 'yan ahlus sunna, ba za su ƙyale ba. A'a, daga wannan sharrin, daga wannan target ɗin, to za su hari target ɗin gaba wanda ya fi wannan muni. Saboda haka sai an yi taka tsantsan kuma sai an bi a hankali. Wannan shine yar karamar nasihan da nake mana. Sannan lallai duk masu yin kuri cikin 'yan ahli sunna, kuri ba namu ba ne, domin har yanzu tukunna ba a je ƙarshen faɗan ba, ba a je ƙarshen kes ɗin ba, a an fara ne tukunna. Saboda haka da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya a wannan abun da aka yi, duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa abun nan an yi shi cikin lallami da lumana, abun nan an yi shi ya tafi successful, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake mu, Allah ya kuma ya ƙara kawo mana agaji, Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake mu, ya ɗora mu akan maƙiyanmu. Kuma sannan a ƙarshe, dangane da kalaman da Daurawa ya, waɗansu suna ta ɓata ransu akan kalaman Daurawa. Ai duk wanda ya saurari kalaman Daurawa dama ya san ya kamata ka gane abubuwan da Daurawa ɗin nan ya faɗa, to abinda kamar abinda zai faru a muƙabalan ne ma, kamar haka Daurawa ya bada labari. Dan ni ina jin kalaman Daurawa na gane cewa okay, to wannan abinda Daurawa yake faɗan nan shine zai faru a muƙabalan. Dan ko da Malam Lawan ya kare kansa da hujjoji, to na yi imani sai an wa Malam Lawan faɗa. Dalili, saboda ka koma ka saurari bidiyo ko ka saurari maganganun Malam Ibrahim Aminu Daurawa wanda yi shi kuma a matsayinsa na wanda yana tare da gwamnati, dole irin waɗannan kalaman zai yi. Duk aƙidar ka, in dai ka rabu da gwamnati, irin kalaman da Daurawa ya ɗin nan sai ka yi irinsu. Shine za ka cika gwamnati burinta, shine gwamnati za ta ga cewa eh, kai ɗin na daban ne, kuma kai ɗin lalle ka bi hanyar da haka ya kamata kai. Saboda haka wasu kalamai ba waɗannan ba, kar wani ya tsammanin cewa zai ji Daura, Malamin Daura ya faɗe su, ba za ka ji ba. Saboda haka kaga kamar Daurawa ya yi highlighting ne, kamar ya bada labarin abin da zai faru ne. Kuma duka abubuwan da suka faru a gurin muƙabulan nan, koma kamar yadda na faɗa ka saurari abin da Daura ya faɗa, za ka ga duka baki da baki sun faru gaba ɗayansu. Dama abu biyu ne dama ya fi mai da hankali Daurawa a kai: ko dai mutum ya kare kansa gurin ƙarfin hujja, to ya yi furi, ko kuma ya kare kansa gurin ƙarfin hujja ɗin, sai dai wajen bayyana waɗansu kalamai bai yi ladabi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu Daurawa ya maimaita su, ya ta faɗan su a waccan maganar, kuma abin da ya faru kenan.
Mafi sauƙin hukuncin da ya fi dacewa da wannan, kawai a kore shi bar jihar Kano. Babu yanda za a yi Kano garin masoya manzon Allah a waye gari a samu munafiki irin wannan, a yi mistake a ci gaba da kwana da shi, ana tashi da shi a jihar Kano. Don haka in kana maganar masoya manzon Allah a duniya, ka sa Makka, ka sa Madina, ka sa Kano, sai ka sa jihar Kaduna. Amma in dai akwai mistake inda Kanawa ya kamata su yi, Ina mai shaida musu su ci gaba da kwana da wannan suna tashi da shi, domin zaman waɗannan a cikin al'umma bala'i ne. Zaman irin waɗannan a cikin al'umma masifa ne. In dai ana magana mutumin da ya kai musulmi bango na duniya, ya kai musulmi bango na Najeriya, ya kai musulmi bango na Kano, babu sama da wannan. In dai akwai hukunci mafi sauƙi shine a kore shi ya bar jihar Kano, a kore shi ya bar arewa, isan samu ne a kore shi ya bar Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana ko abin da ya kamata a dace.
Wannan shari'ar fa sauƙi gare ta, sai idan an ƙi Allah, an ƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malaman Izala da malaman ɗariƙa, wannan shari'ar fa sauƙi gare ta, sai dai idan an ƙi Allah, an ƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan har dan Allah ake yi, kuma shari'a za a yi Abba Gida Gida. Wannan malamin da ya fito ya yi waɗannan munanan kalamai a matsayin shi yana korewa Annabi ne, ya saka mutane cikin ruɗani, to shari'a biyu ce wacce za a mai. Gwamnan jihar Kano, wannan shawara ce mai sauƙi idan dai dan Allah ake yi kuma dan Annabi Muhammadu ake yi. Wannan malamin da ya yi wannan ɓatanci akan waɗannan maganganu munana akan Annabi, har ‘'yan uwansa suke fitowa suke kare shi, malaman ɗariƙa suke fitowa suke cewa a zartan mai da hukunci, a mai tambaya irin wadda aka ma Abdul Jabbar. Wannan fa ba irin wannan tambayar ba ce. Idan an so Allah, an so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tambayar da za a mai, shin zagin Annabi kai? Idan ya ce ba zagin Annabi ya yi ba, to ya sha, ba wanda ke da ikon da zai iya kashe shi. Amma shin ka san maganganun da ka faɗa akan Annabi, ka san da sanin munanan kalamai ne waɗanda bai dace a matsayinka na malami ba ka faɗa, ka sanya mutane cikin ruɗani? Ka san da sanin kalamai ne waɗanda ba sa da kyau, ba ka kyautata lafazanka ba? Idan ya ce ya yarda, ya janye maganganunsa, ya tabbatar da ya yi kuskure, to a bisa a matsayin shi na malami da ya yi kuskure wurin da'awar son Allah da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a matsayin shi na malami, to za a iya jefa shi gidan yari ko na shekara 30 ne saboda girman Annabi. Don da a ce zagin Annabi ya yi, kashe shi ne, kuma ba Abba Gida Gida ke da ikon da zai kashe shi ba. A'a, addini ne ya ba da idama duk wanda ya zagi Annabi a kashe shi, kowa ya shi, ko ya haɗi Alƙur'ani ne, inda ya zagi Annabi, shaiɗan. Akwai wani malami a Najeriya da ya yi ilimin shi, akwai wani malami a duniya da ya isa ya ce ya kamo kafa shaiɗan? Yau ina shaiɗan yake? Shaiɗan yana wuta. Shaiɗan wuta, dole Ubangiji sai ya kama shaiɗan. Saboda haka maganganu akan wannan malamin gabaki ɗaya ya kamata su ƙare.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Sheikh Sani Isa ya fito a fusace, inda yake magana akan yafe hukunci da aka yi wa Malam Lawan Triumph, inda yake magana akan cewar fa a yanzu da za a riga da a yankewa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa, da 'yan Tijjaniya sai sun fi kowa jin daɗi, domin kuwa fa dama ba ƙaunar 'yan ahalus sunna suke ba, cewar sa. Inda muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Adamu, inda shi ma fa ya fito tofa albarkacin bakin sa, inda yake magana akan cewar dama ba a saki Malam Lawan Triumph ba, da an tsaya an yanke masa hukunci. Sannan ma daga ƙarshe dai muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gentle Waziri, inda yake kira ga gwamnatin jihar Kano fa da a ƙara dawowa a wannan muƙabala, domin kuwa fa wannan malami ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, bai kamata a ƙyale shi ba, cewar Gentle Wizi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.